Shi zan baka.
A hawa dan Allah.
Wallahi ne maka alƙawari.
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
To shikenan.
Matarsa ma ai sai yanda ta yi da shi. Duk wannan fanka ma a ba da ba ta iska ba ce?
A gurin madan aikin banza ne?
Ni nake kallon abin da ake yi. Ta sa shi rawa, ta sa shi waƙa, ta sunkuya ya goya ta. Ina kallon bijiri a gidan nan.
A'a, ba wani abu ba ne ai. Ai lalata ɗari ba ɗaya ce, ba wacce ban haddace a kaina na santa ba. In takama sarki sammako ni a hanya na kwana.
Godiya nake kai na rasa ma me zan ma.
Ba komai wannan Allah ya tabbatar.
A gama lafiya. Sarkin gobe, sarkin gobe, sai ka yi sarauta. Eh.
Amfanin haka babu amfani, shi yasa ake so duk mutumin da zai kira ka mu'amala ka kai ƙoƙari ka kamanta gaskiya. Ni ban ji daɗi da wai har ta kanka kuna yin hayaniya ba. Dan Allah ku rinka kiyaye, ka ji? Ka yi haƙuri ga wannan kawo mashin ka je ka same shi.
Salamu alaikum. Akara maka Ya gaji.
Ranka daɗe. Ya ƙoƙari.
Lafiya lau.
An fito?
Dama na je gida ne aka ce ba baka nan.
Ayya, lafiya dai ko?
An ce yayana ya ci maka mutunci san ran shi, ya yi maka wulakanci saboda kawai ka bashi shawara.
Kuma shi ne wannan.
Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi mu ma haka muke fama da shi, musamman ma ni da nake kanwata haka yake ci mun mutunci san ransa. Baban mu ma bai ƙyale ba, ka yi haƙuri.
Ayya. Wannan ai ba wani abu ba ne ko? Babu komai. Kuma fa ai haƙƙi ne akan mu, dole sai mun sauke shi. Mu ci gaba da gaya masa gaskiya har lokacin da Allah zai ganar da shi dai na wasu ɗabi'u da ba su da kyau. Babu komai.
To na gode.
Ni ke da godiya.
Na gode.
Allah ya kiyaye. Na gode sosai.
La la la. Ashe ba ki da mutunci?
Kawai sai ka kwala min wannan abu.
An kwala miki.
Kai. Ita kake duka da wannan ɗan iskan takalmin naka mai kamata jirgin ruwa? Shi ne kake duka da
Saboda bata san muhimmancin takalmi ma na ba, wannan da kike gani ranar Juma'a nake sa shi. Wannan ran Asabar nake sa shi. Wannan na ran Lahadi ne. Wannan na Litinin ne, ga na Talata. Ga na Laraba. Wannan saboda ko harkar fati ina ji da shi, shine ta ɗauko take baɗa ma ƙasa. Kin san darajar takalmin ne?
A'a, yanzu darajar takalmi har ya fi naka? Ƙanwarka ce fa, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya fa da ita. Amma za ka zo ka ɗauki wannan mantareren takalmi ka dinga mauta mata ba sai ka karya mata ƙashin baya, sannan hankalinka zai kwanta, mara kunya fitsararre. Iya?
Ai ba so na ake ba, an fi santa. Duk abin da na yi ran nan zuwa ne nace ba ni da lafiya, nace ina yin atini aka kasa sai mun tarazan. Ita ko har ƙarar ruwa aka yi mata ran nan.
Kai yanzu a girman ka da tsaba rashin mutunci irin naka mara kunyan banza mara kunyan wofi fitsararre, na ƙara da ka sake ɗaukar hannu ka doki yarinyar nan, wallahi ranka zai ɓaci.
Kuma gara ma da ba a siya maka maganin.
An ji jara. Ka jin gaya maka. Saboda baka san darajar iyaye ba ko? Baka da mutunci ko? Allah wadanka. Mara kunya fitsararre. To Allah ya isa tsakanina da kai nono na ma da kasha.
Bai isa ba zai dan jama da kabewa ne.
Tijararren kawai, ɗan tijaran kwa. Za ka ci gidanku wallahi ne nake gaya maka. Mara kunya fitsararre.
Saboda gorin da kike min ya ishe ni. Ki mun gori da safe, ki mun gori da rana, ki mun gori da daddare. Na kasa walawa saboda gorin da kike mun. Shi yasa na ce to shikenan bari in sauke wa kaina nauyi. Kullun gorin da kike mun gorin kin haife ni, na sha nonon ki biki yafe mun ba. Shi yasa na ce to bari in tafi in je in biya ki nonon ki da na sha. Kin ga in na biya ki nonon ki da na sha na huta. Shi yasa na je na samo miki kindirman nono. Tunda naki tsala na sha, shi yasa kuma na hannu haɗo miki da mai. Sai da na tafi haccan dajin Falgore na je na sa nono shugaban yan fura ta jihar Kano baki ɗaya tana nan a Depot, na ce to a haɗa har da gaya. Gayan ma yana tafi. Kin ga in na biya ki shi kenan salin alin ba kare bin da mu.
Ka kawo min nono.
Eh.
Baka biya ba. Har yanzu baka yi komai ba. Saboda yanzu abin da nake so in gaya maka, bayan ka kwanta a ciki na wata 9, na haife ka, na ci kashinka, na ci fitsarinka.
Ba abin da ban maka ba na wahala, ka hana ni bacci da safe, ka hana ni bacci da rana, ka hana ni bacci da daddare. In ba ka da lafiya in ɗauke ka in kai ka asibiti. Ina faman ɗawainiya da kai. Har Allah iraya ka ka girma ka zama mutum ɗan iska kake ci min mutunci. Ka zama haka. Sai da na rene ka ka zama haka. To sai ka biya ni duk waɗannan wahalhalun da na yi, kuma ni ba nonon saniya na baka ba. Nonon mutum ka sha, ba nonon dabba ba. Dan me za ka ɗauko nonon dabba ka kawo min?
To tun da haka abin yake, fito na fito zaki min makaɗin bigindil ko? To shikenan, ai kwanciyar da ne taki a ciki, ai sanda kika haife ni yan barka sun zo ko an karɓi kuɗaɗe, an kulle a ɗan kwali, sai ki ɗauka sai a ajiye min canjin.
Ai babu wani kuɗin barka da aka zo. Saboda da aka san ma an haife ka ɗin mugu abin da zaka zama kenan tantiri a duniya.
Kai da wani.
Ba wannan ka tsaya ka ji. Sha sha sha. Wanda ba ka da mutunci. Ba wani matar da ta zo gidan nan da ta yi min barka, balle in ce na samu wani abu a gurin ta. Ƙarya kake yi, munafiki. Ko ai ko ban tsine maka ba, wallahi Allah duniya kaɗai ta ishe ka, kuma za ka ga yadda za ka gani a duniyan nan, ko ban ce maka komai ba. Kuma duniya ce ta fi bagaruwa jima. Ina nan ina jira Allah kuma kai ya kashe ni sai na ga ƙarshen ka.
Ranke daɗe, ranke daɗe Hajiya Asma'u. Ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya. Ya kamata a ce gaskiya duk wannan hanya-hanyar da wannan ɓacin ran da kike a ce ya kau, tunda kin san tsawon lokaci da muka ɗauka kuma da hidindimu da ake taiwa juna, ya kamata a ce yanzu mun fuskanci inda muka fuskanta, a yi abin nan a wuce wurin. Amma sai ya zamanto cewa daga lokacin da na zo wurinki zan ga kina wani turɓunewa, kina ɓaɓɓatare, ba ki bani fuska ko da na daƙiƙa ɗaya ne in samu in ji farin ciki a raina. Wannan ina ganin ba tsari ba ne.
Da Allah malam dakata. Ni wallahi da ka zo na fito na rantse ji nake wata magana arziki ce ta kawo ka. Ka zo kana mun wasu maganganu marasa makama. Ni wana ne yake tilasta mini. Ni wallahi Allah karfan kafa. Kaga da Allah ka saurara. Ni aiki ne a gabana. In ka gama tsayuwar ka nan da awa 5 ka iya ƙara gaba ko?
Asma'u! Asma'u! Da kuɗi na yarinya nan da ringa mun wulaƙanci. In musu hidimar shekara 10 ina fama. In biya kuɗin makaranta, in fente muku gida, in siya yanki mashin, kuma ki zo ki wulaƙanta naka?
A'a, amarya kenan. Yanzu fa nan da jibi shi kenan fa zama a wannan ƙofar gida fa ya ƙare, sai dai mu yi a gida. Kai. Amma dai ina fatan duk wani shirye-shirye kin gama.
An gama ba komai.
To in fa akwai wani abu ki faɗa. Amma wanda ba kuɗi da yawa. Eh? Amma ba ki sani ba a bikin nan ba DJ.
Yau ba eh.
Ba DJ.
A'a, wane ne a nan?
A'a. Baka da fitowa ya.
Ba na buƙatar a girmama ni.
To.
Ba buƙata nake wai sai ka girmama ni ba. Yawwa. Kuma bari in gaya maka gaskiya, ba ƙaunarka nake ba. Ba na ƙaunarka. Ba na son ka in gaya ma gaskiya. Yawwa. Me is ni duk wanda ba zai bani ba me ranarsa? Duk mutumin da ba zai taimake ni sanda nake buƙatar taimako ba me zai mun? Bari in gaya ma gaci. Mun riga mun samu wanda za mu bata alaji, za mu bata alaji babba. Shi yake mun wahalhalu. Har ka zama mutum. Wai yau kolo kolo ya zama mutum. Kar fa ka manta fa sanda ka zo nan fa a Rima House ka zo fa da jakarka kana neman wai ina yan filafilai. Yan filafilan ma baka iya faɗa ba. Salamu alaikum jama'a. Da Allah nan ne wurin yan fil. Wai yau ka zama mutum. Hacca kake zaka ba harka. Ka daɗe baka bari ba. Barin gaya ma gaskiya.
To banda abinka ai mutunci ya fi komai, mutunci ya fi kuɗi. Dan bana baka wani abu ai ba shine nuna ina ganin mutuncinka ba ko? Ko da bana baka komai akwai girmamawa tsakaninmu da kai a matsayina na wanda zai auri kanwarka.
Ke zo ki wuce.
Masu ne masu kuɗi.
Zo ki wuce. To bari in gaya ma. Ba za mu baka ba. Insha Allah ba za ka aure ta ba.
Amma baka sani aure kaddara ne. Idan Allah ya kaddarta ni zan aure ta wallahi baka isa kana.
Bari in gaya ma, na riga na san komai muƙaddari ne daga Allah. Ni jahili ne Kaga na san qawaidi, na san ahalari, na san ishimawi, na san Izziya, na san arsali, na san baɗili, na san sarmagandi, na san Ibn Majah, na san qira'atul musawwara. Barin gaya ma, kar ka ɗauken jahili. Kuma tun daga kan waman yuslim waman yaqanid tilkar rusulu qala fa ma awalam yara subhanallazi, na san komai.
Eh to amma ka manta fa kolo kake gayawa. Ka ga na fi ka sanin wannan.
Sai me sa din na sani.
Ka saurara mana. Kai ka san ilimi amma baka amfani da shi. Irin ku ne kuke fakewa da abiya dan faru ku shiga ku yi ta tsinewa mutane, kuna zagiya, kuna zagi. Ilimin naku na banza ba ku amfani da shi. Ka ce ka sani amma ba aiki da shi.
Eh, me kan angulu. Kafara can me kan angulu. An yi teɓa. An yi teɓa. Ba za mu ba kanwan mu gardi kolo ba. Sangandali, sangandali, sangandali ɗan uwa yau ga gardi, yau ga gardi ɗan uwa ga gardi, ke mi gardi ɗan uwa sangandali, sangandali ɗan uwa.